Wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata daidai wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i, inda muke gabatar da wannan darasi na littafin Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da ke lalata zukata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare zukatanmu daga lalacewa. Idan 'yan uwa ba a mance ba, darasinmu na yau shine darasi na 40 a cikin wannan littafi. Za mu tashi ne shafi na 39. Kafin mu ci gaba da karatu, abubuwa kamar guda biyu. Abu na farko dai, mu sani cewa muna da sakaci, ana nan ana ci gaba da rijistar zaɓe. To muna kira ga 'yan uwa, wanda ya san ba ya da wannan rijista ta zaɓe ya je yi. Mu a fahimtar mu ana iya yin zaɓe a babin lalura. Fahimtar mu kenan, ita ce matsayinmu. Za a iya yin zaɓe a babin mai lalura. Da haka mutane su je su yanki wannan kati, su yi ainihin wannan rijista domin tunkarar zaɓen gaba. Musamman 'yan uwanmu, 'yan uwana leburori, sai mutum ya ce wai nan shi ba garin shi ba ne zuwa yayi. To mu ma ai zuwan muka yi, duniyan ma gaba ɗaya mai muka yi, duka zuwa muka yi. Haka muna kira ga 'yan uwa a je a daure a ɓata lokaci a samu wannan ainihin kati na zaɓe. Kawo sauyi ta hanyar zaɓe ya fi kawo sauyi ta hanyar ƙone-ƙone da fitina. Kullum muna faɗin wannan, ko ba za ku ji daɗi ba, amma ita gaskiya mai sunanta gaskiya. Idan mutum bai muku daɗi ba, ku je wajen zaɓe ku canja shi cikin ruwan sanyi, ya sauka ya ba ku wuri ku kawo wanda kuke so. Wannan ya fi alkhairi akan a tada fitina ana ƙone-ƙone da sunan gwagwarmaya ko kawo sauyi. Wannan ba alkhairi ba ne, kuma manzan Allah ya hana fito na fito da shugabanni. Mu akan wannan fahimta muke. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ƙarin kira ne musamman ga ɓangaren 'yan uwa matasa waɗanda suke gwagwarmaya, tunda haka suka kira kansu 'yan gwagwarmaya, mu ma muna kiran su 'yan gwagwarmaya. Tun daga annabawa da manzanni gaba ɗaya 'yan gwagwarmaya ne, har zuwa magabata duka 'yan gwagwarmaya ne. Sai dai gwagwarmaya mafi alkhairi ita ce gwagwarmaya akan tabbatar da tsarin Ubangiji. Wannan gwagwarmaya ita ce gaba da kowace irin gwagwarmaya. Bayan wannan sai gwagwarmaya akan tabbatar da adalci. Ka tsaya ka yi gwagwarmaya a kau da zalunci, a tabbatar da adalci. A lokacin da kake gwagwarmaya, kar ka manta da tsare mutuncin addini da tsare mutuncin 'yan uwanka musulmi, wanda annabi ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya taɓar da shi, baya cin mutuncinsa, baya masa ƙazafi. Duk mun karanta wannan. A lokacin da kake gwagwarmaya, ka tsare mutuncin musulunci, ka tsare mutunci na ɗan uwanka musulmi, ka yi iya abin da kake iyawa baka faɗa mutuncin ɗan uwanka ba. A lokacin da kake ƙoƙarin so ka kawo sauyi, kada ka yi amfani da wannan dama wurin zubar da mutuncin ɗan uwanka. Musamman a wannan zamani, Allah ta'ala ya kawo mu wani lokaci mai yawan fitina, sai ka ga abin ya fi kama da kwangila aka ɗauka. Wai mutum a duniya baya ganin laifin kowa sai malamai. Abin yana bani mamaki. Malamai su ne matsalarsa. Malamai sun yi kaza, an ba malamai kuɗi, an yi kaza. Da zaran malami ya yi huɗu ba ko wani karatu da ya saba wa ra'ayin jahili, sai fito ce an ba malam kuɗi. Ko ba haka ba? An ba malami kuɗi. Har yau muna cewa a nuna malamin da aka ba kuɗin kuma nawa aka ba shi. Ba zargi ba, ka fito kana ihu a midiya, kana hayaniya, amma ba ka da hujja. In aka tsaya gaban Allah kashinka ya bushe. Jama'a muna gane wannan ko? A mutunta juna, a mutunta abin da muke a kai, a yi hanya da ta dace wajen kawo sauyi.
Amma ba shakka ƙasa irin Najeriya tana buƙatar 'yan gwagwarmaya. Sannan a duk lokacin da za ka fito da laifin wani shugaba, to ka fito da laifinsa, ka nuna rashin daidansa don ya gyara. Amma in ya yi daidai kuma ka faɗi daidansa. Mun gane matsalar? Kar ya zama kai kawai ƙuda ne akan ƙazanta kake faɗawa. A'a, in shugaban ya yi alkhairi sai ka ce wuri kaza da wuri kaza ya kyauta, amma wuri kaza da wuri kaza bai yi daidai ba. Kaga ka zama adili. Amma idan ya zama na sharrinsa kaɗai kake gani kuma shi kaɗai za ka faɗa, to wannan ya fi kama da cewa an ɗauki hayarka ne domin zubar da mutuncinsa. Wannan kuma ba daidai ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. To muna kan halin tarafu wal gina mutalaziman. Shin wadaƙa da wadata suna tafiya ne tare? Ai akan wannan muke magana ko? Mun ji gaba ta farko, wadaƙa, an san wadaƙa ko ka ce facaka. Wace Hausa ce za a fi ganewa? Wadaƙa ko facaka? Ai don an gane ko? To mafi yawan abin da yake kawo wadaƙa ai wadata ce. Idan mutum yana da hali to sai ka ga ya lalace. Mafi yawa Allah ya barka da talauci ya fi alheri gare ka. Ana ganewa? A lokacin da mutum ya samu kuɗi to fa yana kallon ta ina zai kashe. Yau da za ka ji wani alat mai nauyi yau ɗin nan, abubuwan da da ba sa zuciyarka sai ga sun zo, yanzu ina so in sai kaza, ina so in yi kaza. Ashe ita wadata tana zaburar da buƙata. Idan aka ci karo da rashin tarbiyya kuma ga wadata, sai saɓon Allah ya shigo iri-iri. Shi yasa a zahiri za ka ga cewa shugabanni sun fi mu ɓarna. To ba wani abu ya haifar da haka ba saboda wadatar da ke tare da su. Mun fahimci matsalar? Suna da wadata a hannunsu, suna iya yin komi suka ga dama tunda akwai kuɗin. Shi ko talaka, wani talakan da kake ganinsa shi ɗani ne, kuɗi ne bai da shi. An lura? Talaka ne shaiɗani, amma ba ya da kuɗi sai ya natsu. Bi ma'ana ba tsoron Allah yake ji ba, yana jiran kuɗin ne su shigo shi ma ya mai ya dama. Ko ba haka ba? An fahimci matsalar? To malam yayi magana akan halin taraf wal gina mutalaziman, mun yi karatu akan wannan har malam ya kawo mana gaba ta farko, al mubalagatu fil ihtimami bi sha'r, yadda wasu ke wuce iyaka wajen kula da gashi. Wani fa kuɗin da yake kashewa gashinsa ya ishe ka jari. An lura? Gashi wannan man gashi iri-iri. Na taɓa yin tafiya na je wani gari, ba sai na faɗa ba, aka sauke ni a wani gida. Wato idan ka fito daga bayi, mai kala-kala iri-iri, wani ma ni ban san shi ba. Ni ba ni cewa komi na sani. Nan na gan shi, nan na bashi, ban ma san me ake da shi ba. A nan na gan shi, a nan na bashi. Su wannan mun karanta mun ji a baya. Sai gaba ta biyu, almubalagatu ko fi tanazzufi wa tazayyuni, wuce iyaka wurin tsafta da kwalliya. Wuce iyaka wurin tsafta da mai da kwalliya. A yau fa mutane da yawa ba san cewa sunna ba ne ma ka yi tafiya a kafa ba takalmi. Wani lokaci annabi yana tafiya ba takalmi. Annabi da kansa fa sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya ba takalmi, ya je ya dawo ba takalmi. Amma yanzu sai ka ga muna wani ɗan babbo karewa, ba mu son ma wai mu taka ƙasa ko? Ko ba haka ba? Annabi ya fi son ya yi sujada akan me? Akan ƙasa. Annabi ya fi son sujada akan ƙasa. Amma a yau to fa so muke mu gan mu fes fes. To wuce iyaka wajen tsafta da kwalliya, wanda yamkusu rajulu as-sa'ati tuwali fil maktasali wal istihmam. Wani mutum Duk da dai mala yayi maganar namiji, ya manta da mata kila. Ko? Wani mutum yakan daɗe a bayi as-sa'ati tiwal, dogon lokaci a wajen wanka, wal istihmami, wajen wanka dai, ya shiga toilet, ya shiga bathroom, ya daɗe, ka rasa abin da yake wankewa, ko ba haka ba? Dogon lokaci. Wani idan ya riga ka shiga bayi, to kai sai ka wahala, sai ka gaji, yana nan ciki yana 'yan kwalkwale-kwalkwale, ka rasa abin da yake kwalkwalewa. To wannan malam ya ce wani yakan daɗe a bayi dogon lokaci abunsa yana wanka a cikin bayi. Wa ba'duhum yaj'alu fihi anwa'an min al-mu'attirat. Wani yakan saka turare kala-kala. Wani yana da turare ya kai kala 40. Turaren fata wannan a Saudiya na gani fa, saura wani ya ce na siyo. A'a, kawai dai ana talla ne ina gani. Wai wani turare ne a fata ake sa shi. Wato idan aka gane 'yan duniya ne ku, duk abin da za a karɓi kuɗin ku ko sai an yi. Eh, ni fa idan na ga mace tana wahalar gyaran fata ba ta ban haushi, domin ita 'yar kwalliya ce, Allah ma ya shaide ta. Aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ko ba haka ba? Amma in ga namiji kamar ɗan Daudu yana ta kwalkwala fata, yana kwalkwala jikin shi, wai namiji ne yake shafe-shafe ya fari, to wa zai siye ka? Kana namiji dan kayi fari ko dan kayi kyau, ai namiji malam ka riƙa shigo da abinci shine farin jininka a gida. Idan namiji ya tsare tuwo, ya tsare cefane, ya tsare duk abin da ya kamata, ai ina ga namiji ya kai namiji, ko da tutturna ne mummuna, ya yi abin da ya kamata. Kwalliya kuma na waye? Na mata ne. Amma wani namiji to har yawo yake da madibin fiska, yana tafiya ya duba ga yayi kyau, shi din ne dai bai canja ba, ya duba ga ya yake. Abin namu yana wuce iyaka. Ba cewa aka yi kada kai kwalliya ba, amma yadda muke aktharu min lazim. Ana ganewa ko? Abin ya wuce ainihin iyaka. To wasu mazaje sukan daɗe su yi ta amfani da turare iri daban-daban, warraghwati sabuniya, da mayuka na sabulu, sabulu iri kaza, mai na sabulu iri-iri, wa gairi zalika min anwa'i tarafil haditha, ko da ma wanda ba wannan ba na nau'uka na wadaƙar zamani, allati takunu ma'rufa, allati lam takun ma'rufatun min qabl, wanda da ba a ma san da su ba a wancan zamanin da ya wuce. Dama duk ba su san wannan fitinu ba. Ba wai ba turare ba ne, amma abin bai kai irin yanzu ba. Amma yanzu abin ya wuce me? Ya wuce iyaka. Abin ya wuce iyaka. Kaji. Na'am, mala ya ce ƙwarai, laqad da al-islamu ila tazayyuni wa tanazzufi. Babu ko shakka addinin musulunci yayi kira a yi kwalliya, a yi tsafta, bal amara bihi, bal yayi umarni ma a yi. Ai umarni ne na musulunci ko? A yi kwalliya, a yi tsafta. Ina Abdullahi dan Masa'udu, Allah ya kara masa yadda, an ga yana kwalliya sai ya zaman shi a gida. Ina za ka? Ce a'a, na yi kwalliya ne don mata na su ganni, in burge mata na. Inni uhibbu an atazayyana limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Nakan yi wa, ina son in yi wa matata kwalliya kamar yadda nake so ta min kwalliya. Ka san mata suna kuka da mu, musamman maza masu zuwa ofis. Ya siyo wata jallabiya a Saudiya guda ɗaya rati, duk lokacin da ya dawo ofis sai ya ɗauko jallabiyan nan ya sa. Mata suna gaba da jallabiya. Kai kana ga abun arziki kake yi, ita ko ba ta jin daɗi. A dole mu gaya kanmu gaskiya, ba ta jin daɗi. Mace tana so kai kwalliya, ka sa hula, ka zauna a falo, Kuna ɗan fira ko da minti 5 ne. In hali ya bayu, ka sa ta a gaban mota ka ɗan zagaya da ita gari. Kullum fa tana gida kamar kurkuku. Ko ba haka ba? Musulunci ne ka sa ta gaban mota ka ɗan zagaya da ita. In mashin gare ka, ku ɗan zagaya, ku ɗan gagari, ta ɗan canja jawu. Inda hali ka ɗan siyo ɗan wani abun tsotse-tsotse da tanɗe-tanɗe, kai minti 30, awa 1, sai ka ga soyayya ta koma sabuwa. Eh, amma kullun jallabiya malam kamar wahayi. Kullum riga biyu take ganin ka da shi, za ka sa suit za ka ofis, jallabiya idan ka dawo. Wannan ba daidai ba ne. Idan ta ga ka sa malin malin occasion kenan, za a je occasion. A'a, ka yi wa matarka kwalliya, ka sanya mata jamfa, ka cakara hula, ka yi kyau ta ganka. In ba haka ba ta kama sha'awar wani. Shi sa matan aure su ta soyayya da wasu maza a waje. To ya fi ka kwalliya. Ita kuma mace kamar yaro take, ɗan abu kaɗan ya tafi da imaninta tunda sama-sama ne. Ko ba haka ba? A masu rauni, babu abin da ya fi ka illa kwalliya. Kwalliya kuma a wurin mace abu ne mai girma. Ashe kenan musulunci bai hana a yi mai ba, a yi kwalliya ba, tun daga ɗaya daga cikin gingima gingiman mahaddatan Alƙur'ani, masana tafsiri, masana ilimi, Abdullahi dan Masa'udu ya ce ina son in yi wa matata kwalliya, in burge ta kamar yadda nake so ta burge ni. Kenan haƙƙin mata ne mu zamanto masu kwalliya gare su. Musulunci ya yi umarni da yin kwalliya. Ya bani Adam, Allah ta'ala ya ce ya ku ‘yan Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ku riƙi ƙawa a lokacin da za ku kowane masallaci. Ku riƙi me? Ƙawa, bi ma'ana kwalliya, ku yi haske lokacin da za ku tafi wani masallaci. Kawai matarka ta ga ka yi wanka, ka canja kaya, ka shafa turare, ina za ka? Masallaci mana. Ka san da daddare in kai kwalliya kuma tana iya zaton cewa za ka je neman aure ne. Eh? Yawwa, ita duk imanin mace fa ka a ƙara aure. Sai dai ɗaya. Ina za ka masallaci? Baki ji Allah ya ce ba ya bani Adam, wudu zinatakum inda kulli masjid. Ai shi nake yi. Idan ka dawo kuma kar ka cire sai an kai lokacin kwanciya. Idan za a kwanta, yanda mata suke sa kayan bacci, don Allah ba su burge mu? Mace ta sa kayan bacci waɗanda za su fitar da mafatinuha, duk wani abu na jikinta da za ta baka sha'awa, abin baya burge ka? To kai ma haka take so ka yi. Ko ba haka ba? Mace ba ta so ka zo mata kwanciya kamar liman. Yawwa, ka hauro gado da rawani, ko ka hauro mata da wani irin shiga. A'a, a masallaci kake liman, amma nan miji ne kai. A fada ne kake sarki mai martaba, a nan martabawa za ka yi. Ana gane karatun? Yawwa, can an ma jiniya, nan kuma kai za ka yi jiniya. Ku gane bambanci. Mace a wajen gidanta ita ce sarauniya. Yadda kake so ta fito ma ta burge ka, kai ma ka yi ƙoƙari ka yi mai ka burge ta. To da fatan muna gane wa'innan nukat. Walakin hadha murtabitun bi adamil israfi wa tarafi. Wannan kwalliyar da musulunci ya ba mu dama mu yi, to fa ya ratayu ne da kuma kada a yi barna, kada a yi wadaƙa. Kai da ka ga wani kashe kuɗin ka san barna ce. Ba wai EFCC su kama ka kana liƙa dala ko kana liƙa naira ba su sa ka ɗaga kwali su wulaƙanta ka. A'a, a musulunci haramun ne liƙa kuɗi, don wulaƙanci ne da dukiya. In za ka ba mutum dukiya ka ba shi da mutuntawa, wane gashi, amma kana liƙawa ana wulaƙanta ana takawa, ba inda musulunci ya baka dama ka wulaƙanta dukiya. Duk abin da yake mai daraja musulunci ba wulaƙanta shi. Ba mu da buƙatar EFCC kafin mu yi tarbiyya. Kafin ma a kafa demokradiyya mu da mu da tarbiyyar mu. An fahimta ai?
Yauwa, tsohon da ya kawo demokaradiyya da gurguzu da waye, a tunanin shi tun kafin a haifi kakansa mu muke da Alkur'ani. To da ruwanmu da shi? An bayanci wannan? Don haka mu zama masu tarbiyya. Ba daidai ba ne abin da ake yi. Kuma ko da wurin karatun addini ne, a ce za a yi taron sauka, irin saukan nan da ake yi ta bayan na ce ta abin nan mu dai wuce, ko ba haka ba? A tara mutane a ce yaro kaza zai yi karatu, sai 'yan gidansu da dangi da abokan baba su zo su ta liƙa masa kuɗi. Wannan wata sabuwar bid'a ce kuma, ko ba daidai ba ne, a bari. Kuma a cikin haka akwai izlalin wasu waɗanda Allah bai ba su dangi ba. Na taɓa ganin irin wannan, wasu suka zo aka yi musu liƙi, wani yaro ya zo ya yi karatu bai da kowa shi, kawai sai yaron ya fashe da kuka. Kaga wannan akwai karya mai zuciya, saboda an ƙirƙiri bid'a. Har wasu mutane za ka ɗauka haya ka ba su abin da za su liƙa wa ɗanka don a ce kai mai jama'a ne. Wai yaushe mutane za su fara aikin Allah? Nan dai kun yi na mutane, yaushe za ku fara na Allah? Ko ba haka ba? A rabu da mutane. Ala lillahi dinul khalis. Ba haka Allah ya ce ba? Ku saurara, duk wani abin da za a yi na addini wanda yake da tsarki shi kadai ne na Allah. Lillahi dinul khalis, wanda aka yi don Allah shine na Allah. Ashe kaga dole mu gyara. Kuma ko da wurin an kira shi wurin addini, in aka zo da abin da ba na addini ba sai a yi me? Sai a tsawata. Akwai wasa'ilu na tashji'u, na ƙarfafa gwiwa ga yara su yi karatun addini, amma kada a yi inzilaki, a zame a faɗa rayuwar 'yan duniya wanda ba mu san a inda za ta sauke mu ba. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka wannan yana rataye da wato kada a yi barna da wadaƙa. Ya kulu Ibnu Abdulbar, Ibnu Abdulbarri yake cewa a tazayyinu wattanazzufu mubahun ma lam yakun ko israfan wa tana'uman. Kwalliya da yin tsafta abu ne wanda ya halatta. Ka yi kwalliya ya halarta, ka yi tsafta ya halarta, za ka iya yi. Ba wani imani bana ce kullum da jallabiya ake ganinka. A yawwa, mutum ya zaɓa wa kanshi faran jallabiya ko da yaushe, wannan ba wani nau'in takawa ba ne ba. Kawai kai ka ga dama, system ne na rayuwarka ka ɗaukan ma kanka. In ja za ka sa, in baka za ka sa, wannan kai ka so. Jama'a mun lura? Yawwa, ka sa akwai wani tsari a ce kai wani akwai imani kullum jallabiya, bawan Allah. Wannan ba shine mi'yar da ake gane bawan Allah ba, ma'auni ba ne da ake gane bayan Allah. Ba wanda ya hana ka ka sa riga mai kyau. Ka san yanzu a wannan har zargin malamai ake yi a kan riga. Akwai rigar da abun zargi ne, an fahimta? Kila ce malami ya saka wata rigar da ta ishi wasu mutane jari. Ba haka ake yi ba? Ba a so haka ba. Ya kamata malamai suna gudun duniya, amma rigunan da malamai suke sawa ba wasu rigunan fa a zo a gani ba ne, wanda mafi yawa ma sadaka ake ba su. Nakan yawan faɗi wannan, ana ganewa? Yawwa, wani ya bani wasu shaddodi guda biyu malin malin a cikin wata takarda, sai da na je wajen tela ya gaya mun value ɗinsu kamar kan na ɗinka. To dan dai ba daɗi mutum ya baka riga ka saida. An lura? Ya kamata yana so ne kila ka sa ya gani ya yi murna, amma kaya ne masu ɗan karen tsada. Na? Ni ban san kuɗinsu ba, sai mai ɗinkawa ya ce ai a neme su wuraren kaza. Na kalli abin na gada an dunkulo wannan kuɗin an bani. Kai ka san dai dole wajen masara su kai, ai sun fi amfani a can, tunda za su sai rigunan kuma su sai masarar. Jama'a mun lura? To yanzu wani in bai maka adalci ba sai ci in kaga malamai 'yan duniya, Har ma irin yadi kaza suke sawa.
Yana daga can gefe.
Eh?
Yana daga can gefe.
Eh. Sai ya faɗi haka. Shi kaga malaman gwamnati, wai malaman gwamnati. Abubuwa iri-iri, wato wannan zamanin yana fama da yawan jahilai da wawaye. Mutum ya fito yana rantsuwa wane ɗan ta'adda ne, yana rantsuwa wane yana taimakon ta'addanci, yana rantsuwa akan abin da idan ya tsaya gaban Allah sai ya baka tausayi. Saboda maganar da yake faɗa shaci faɗi ne, bai da wani hujja. Hoto ne kawai wani ya turo masa, ko wani bidiyo wani ya turo masa, wanda zamani ne yanzu da nake zaune nan ana iya ɗaukar bidiyon nan yanzu a je a yi wani aiki na ilimi a saka tulun kuɗi nan gabana.
Sai ta komai sauƙi.
Ai abu ne wannan mai sauƙi ko? Idan aka samu wawa ko ka ce talatalo, sai i ɗau wannan bidiyo ya kama zagin mutane da shi. Haka suke. Ka ga mutum kamar mai hankali, kai wani fa da digiri amma wawa ne, ga digiri ga shi sakarai. Ina mamakin mai digiri sakarai. Wani ma ya wuce digiri amma soko ne, hankalin shi bai kwanciya sai ya cinna fitina cikin al'umma, sai ya zagi mutane, hankalinsa zai kwanta. Musamman dai malamai, hai malamai suna shan duka, malaman addini ba suna shan zagi daga 'yan iskan gari. Da duk wanda yake da tarbiyya a gidansu bai ji ana zagin malami ba, ya taso ana mutunta malamai. Ai malaman ne yanzu kaza kaza suke yi. Har yau ban samu wanda ya ce min an ba malami kaza kuɗi kaza da evidence, har yau ban samu ba. Ba san ko kuma ni ba, ban ce ba za a iya samu ba, a'a, ai 'yan adam ne kun ba ma'asumai ba. Amma mutum ya kawo maka malami kaza an ba shi kuɗi kaza da hujja, ba zargi ba. Mu fa saboda son zargi malamai suka zo taron musulunci nan Abuja, taron Supreme Council, taro ne na musulunci da ake lokaci bayan lokaci. Ni ma na je taron lokacin. Wai an ba malamai kuɗi miliyan 18 takwas, Tinubu ya tura musu ta Opay. Ina ga lokacin nan ayabin ya tada ƙura. Wato har Tinubu yana da Opay, ta Opay.
Kai, mutane.
Ba a yi wannan ba? Wai ya tura musu ta Opay.
Haka aka yi ta yaɗa.
Aka yi ta yawo da abin. Miliyan sha nawa ne ma? Miliyan 16. Yawwa, yanzu miliyan 16 wani abin kirki ne? Mu cire Abuja ko a arewa gidan miliyan 16 ba wani gida ba ne yanzu. Na a zo a gani gida. Motar miliyan 16 ba wata motar kirki ba ce ta a zo a gani. Amma a kanta malamin da ya shekara 40 ko 50 yana ba ku juma'a, yana wa gawarku sallah, yana karantar da 'ya'yanku da matanku, bai cancanta ku raga masa ba. Ya ɗaura aure, abubuwa da yawa komi ya yi, amma bai cancanta a raga masa ba, sai an ci mutuncinsa. Duk abin da yake yi an manta. Malaman gwamnati sai ka rasa kowace gwamnati. To ita wannan gwamnatin ko mutanen kirki ma tana yi da su bare malamai. Duk wani wanda ya nuna shi mutumin kirki ne waje take da shi. Wato idan suna so ba sai a gaya musu ba su nuna kirkin da suke yi. In ban da ɓarna tun da suka zo da wahala, me ake yi? Ai wahala ake da ita. Ita ce gaskiyar. Kuma maɓarnata ne azzalumai. Wannan dai gwamnatin nake faɗa wata yanzu, maɓarnata ne kuma azzalumai. Mutum ɗaya zai je filin jirgi da mota 40 kamar mahaukaci, duk a zuba musu mai, a sa direbobi, a sa mota tayu, a yi kaza, duk kuɗin mutane ne. Ka je asibiti ba magani, ga mutane kwance a asibiti. Idan ba yanzu an gyara ba, a sani na nan asibitin Maitama likitoci suna strike warning na sati ɗaya, za su je babban babban strike. Don Allah ka duba, wai likita ne, wai ba za a biya shi haƙƙinsa ba, wai sai ya yi strike.
Kuma an faɗa an ce azzalumai ne ku, kuna kallon mutane ba azzaluman ba ne? Ai azzalumai ne ku, sunan ku kenan. Kuma ita ce gaskiya, kuma gaya muku ake don ku gyara in za ku gyara, in ba za ku gyara ba a gawa jama'a su canja ku a 2027 kar su zaɓe ku. Iyakar ta kenan. Yawwa, in kuma sun karɓi taliya jiki magayi. Ko ba haka ba, jiki magayi.
Ai ba ana raba taliya a Abuja.
A ko ina ana raba ɗan abin da ya dace da wurin.
Ƙwarai.
Ai zaɓen da aka yi na kwanan nan ya baka wasu saƙonni.
Gaskiya ne.
Mutum ɗaya fa ya cire sama da biliyan 2. Wannan ya yi sacrifice ne wai fatin shi ta ci zaɓe. Mutum ɗaya sama da biliyan 2 ya ware don kawai a ci zaɓen nan majalisa a wasu wurare da ake zaɓen cike gurbi. Yanzu don Allah da za ka cire biliyan 2 kai wa al'ummar ka hidima, yaro nawa za ka biya wa makaranta? Bohol nawa za ka gina ka ba al'ummar ka ruwa? Idan da ka yi bohol ka biya ma yara makaranta, ka taimaka an yi ɗakunan asibiti na shan magani, ba ka da buƙatar ka kashe biliyan 2 a kamfen. Wannan gyaran asibitin shine kamfen ɗin. Wannan biya wa yara makaranta shine kamfen ɗin. Ɗaukan nauyin masu rauni shine kamfen ɗin. Amma ba kai haka ba, dole ka kashe biliyan 2. To kuma idan zaɓen 2027 ya zo, waɗanda suke gwamnati yanzu ba suna zaton cewa za su ba da kuɗi a zaɓe su. Ni kuma ina ganin kamar al'umma sun yi hankali za su karɓe kuɗin su ƙi zaɓarsu. Amma fa tunanina ne wannan. Tunanina ne wannan. Suna nan suna shirin ba da kuɗi a zaɓe su. Da gaske magana ce ake ta ɓatattun kuɗaɗe. Na gaske za a fito da su. Yawwa, ya rage naku yanzu in kun sha wuya. To dai na wani mawaƙi wane ne ko Garba su wani ya ce ko ce wane ne hijira asali ta samu ko wajuya ya tsere. To in kun ji jiki ku canja.
Gaskiya ne malam.
Ba a jin daɗi, ni ba abin da yake damuna irin mutum yana zalunci ya ƙi yadda zalunci yake. Wannan abu ya fi ƙona mani zuciya. Idan ma ka yadda zalunci kake yi, ka yadda cewa abin da kake ba daidai ba ne, to yanzu ka yi ɗigon ɗan ba, ƙila za ka gyara. Amma in ba ka yadda zalunci kake ba, domin 'yan siyasa suna kallon ma arzikin Najeriya nasu ne, haka suke kallon arzikin ƙasar. 'Yan siyasa su ɗauke biliyoyin kuɗi kuma a ƙyale su ba zagi, amma ana zagin malamai, talauci kamar ya kashe malaman. Eh, nan na tambaye ku na ce in an san malami guda ɗaya mai kuɗi a kawo shi, malami ɗaya mai kuɗi wanda aka sani. Duk ƙarya ce da kawai son cin mutunci. Malami ɗaya mai kuɗi a kawo shi. So nawa muna faɗa a nan, duk wanda ya san ya ba mu kuɗi tun daga ran da aka fara 1999 har yau, ya fito ya buga a jarida ya nuna inda ya ba mu kuɗin. Ai ga mu dare ko? Kuma shi ma gashi ko? Eh, mun yi wannan ƙalubale har yau dai shiru kake ji. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka duk wanda yake so ya zagi malamai zai zage su, ya ci gaba. A dai kai ƙarshe kowa bai da mutunci. So da haka duk yadda lamari ya kai dai mu sani halal ne ka yi kwalliya, ka yi tsafta, matuƙar ba ɓanna ciki, wata na'uman da jin daɗi ko son jin daɗi, wata shabbuhan bil jabbarin, in dai babu kamanceceniya da azzalumai masu girman kai. Eh, falaisa min at-tarafi shay'un an yaktasila ar-rajulu wa yatanazzaf. Ba wai wadaƙa ba ne mutum yayi wanka yayi tsafta, wannan ai ba laifi ba ne. Rashin wanka ma shine laifi. Wa an yasta'mila muzilatil araki, mutum yayi amfani da abin da ke gusar da zufa, ba laifi ba ne ka yi wanka, ka yi tsafta, ka yi amfani da wani sabulu wanda zai gusan ma da wani abin da zai gusar da datti. Musamman wannan zamanin yana da kyau maza, ina magana da maza ne, wannan karatu ne namu na cikin gida. Maza ya kamata mu waye, jiya ba yau bace.
Ka riƙa amfani da abubuwan da ake shafawa a hammata. Ana ganewa? Ba sai na ta kiran suna ba. Akwai abubuwa na zamani da ake amfani da shi a hammata. Kar a wayi gari hammatar namiji tana wari. Ko ba haka ba? A wayi gari namiji yana tsami, yana bashi-bashi, yana wari. Mata ba su son haka. Idan ka je ka sumbaci matarka, kaga tana kauce maka, ba wai kai ne ba ta so ba, dattinka ne ba ta so. Kai ne ka zama ɗan dauɗa. Mace ba ta zo wajen Umar ɗan Khattabi ta ce a kashe aurenta ba? Zamanin Umar ta ce mijinta me ya faru? Ta ce kawai ba ni ƙaunar shi, a dai kashe auren, a raba mu. Umar ya ce to je ki kira mijin naki. Mijin na shigowa, Umar ya ce eh lalle ta ce a raba su. Yadda yake. Umar ya ce to shikenan, ki je ki ba da kwana ɗaya ki zo gobe. Aka sa shi ya wanka, ya gyara gashi, ya ɗan gyara can, ya yi gyara can, ya ɗan gyaggyara. Gobe tana zuwa aka ce a raba ku, ta ce a'a, ta fasa, ta janye. Maganar ta wuce. So maza mu koyi tsafta, kar a wayi gari kana wari, mata ba su jin daɗin mu. Ana ganewa? Kai abin da ka sani kawai da daddare ka je kai abin da ka ga dama. Shi ƙamshi, a ji ƙamshi a jikinka wani abu ne da yake ƙara soyayya, yake kuma ƙara inganta alaƙar aure. Da aka mu yi ƙoƙari mu gyara. Ba laifi ba ne namiji ya yi amfani da abin da zai kauda mai zufa wa nahwiha da irin wannan liyabqa nazifan, dan ya zama cikin tsafta. Wala yu'zi gairahu bi ra'ihatihi, ta yadda ba zai cutar da waninsa ba da ainihin warinsa. La fil masjidi wala fi gairihi, ko a masallaci ko a wani wurin da ba masallacin ba. Akwai wanda idan sahu ya haɗa ku za ka yi sallah ne cikin azaba. Kana sallah amma kana azabtuwa da warinsa. Ana ganewa? Saboda wari yake. Naturally akwai waɗanda haka Allah ya yi su da warin ƙashi. An lura? Mutum ne shi haka yake, yana da warin ƙashi, da ya yi zufa babu sauran lafiya. To idan haka Allah ya yi ka, ba a ce ka zauna haka ba, a'a, sai ka yi ƙoƙari ka riƙa amfani da wani mai ko kana amfani da wani turare. Dole za a samu wani abu da aka yi a ilimance wanda zai iya gyara ko ya rage wannan matsala. Ko ba haka ba? Wani ba ya da buƙatar ya yi haka, wani kuma dole sai ya yi haka. Ya ku ‘yan uwa, wa inna li ahlika alaika haq. Haka annabi ya faɗa, iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Annabi ya gaya wasu mutane da yawa kar su zo masallaci saboda sun ci wani abu a bakinsu. Duk ba akwai wannan ba? So ala ayyi hal, muna fata ‘yan uwa za a yi iya abin da ake iyawa wajen ganin an tsare mutunci. Walakin na tarafa, sai dai abin da ake ce ma wadaƙa, an yi bali ga fi zalika, mutum ya wuce iyaka wajen ainihin gyaran jikinsa, wa an yasrifa alaihi amwal, ya kashe kuɗaɗen gaske a tsa'ila mai yawa, ko wa yadi lahu al-awqat al-kathira, ya ɓata lokaci. Kuma abun ana samun shi da larabawan nan da yake sun iya abubuwa. Wani fa 'yar takarda ya ɗauka ya ba mu, amma takardar da ka riƙe ta hannunka sai ta kamshi, wani ɗan kati ne ɗan ƙarami, wai tallar turare ki, da ka sa nan kamshi, in ka juya nan wani kalar kamshi, in ka juya nan, wato shi dai talauci kuma bai ba. Ana ganewa? Yawwa, irin wannan yana da kyau kana da wannan turaren. Idan za ka kwanta wajen iyali da daddare sai ka ɗan shafa a jikinka. An lura ko? Amma kar ka zama kamar ɗan daudu. Namiji ba daidai ba ne ya zama kamar ɗan daudu ko da yaushe. Ba shi da aiki sai kyale-kyale, sai ‘yan liƙe-liƙe. Idan namiji ya zama haka, ai an lalace. Jama'a muna fahimtar wannan? To dole a ɗauki matakin da ya dace a ɗauka domin ganin al'amura sun yi kyau.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara ainihin zuciyarmu. To ‘yan uwa, kamar yadda za a iya gani a nan gefe na, muna tare da ‘yan uwa abokan aiki. To amma saboda in sauƙaƙa wa kaina, zan gabatar da mutum guda, shi kuma in bashi da sauran aikin gabatar da 'yan uwa. Lokaci bayan lokaci za ku ji ina yi muku bayanin Malam Abubakar Abba Dewu, wanda shi yake da makarantar Mu'azu bin Jabal, makarantar da duk shekara take ƙyanƙyaso mahaddatan Alƙur'ani. Makaranta ce wanda dai shekara 1, 2, 3 yaro ya haddace Ƙur'ani. Tare da shi akwai 'yan uwa waɗanda kun san duk abin da za ka yi na addini, to waɗanda suke tare da kai suna dafa maka akan wannan aikin, sai ya zama dalilin samun nasararka. To babu ko shakka waɗannan 'yan uwa muna jin su daga nesa, kullum muna jin su daga Samaru, to yau Allah ya kawo mana su Abuja. So don haka zan gabatar da shi Malam Abubakar Abba Dewu don ya gabatar da sauran 'yan uwa da suke tare, sannan kuma a kalma ɗaya biyu muna fatar malam ya gaya mana musamman akan ƙarfafan mu wajen mai da hankali yaranmu su samu ilimin Alƙur'ani. So don haka muna wa
السلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك مسلكه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haƙiƙanin gaskiya, wato abu ne mai wuya na zauna a gefen malam, wanda na zauna ne da umarnin shi, ni ɗalibin shi ne sosai na can ƙasa. Saboda haka ina ba da haƙuri idan an ji wani raurawa na wato na murya na a matsayina na ɗalibin malam. Alhamdulillah, wannan majalisi da ake a wannan guri, zan iya cewa muna daga cikin wanda muke amfana da shi 100%. So da yawa watakila ku da kuke nan ba ku san yadda wannan karatun ke yaɗuwa a duniya ba baki ɗaya. Sai dai Allah ya biya malam da aljanna, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙarfafa mai gwiwa wurin wannan da'awa da ake yi. Mun zo ne takekeniya mun kawo malam ziyara saboda wani manasaba wanda muke son shi malam ɗin mu gayyace shi insha Allah, domin mu ma ya je can ya amfanar da mu da cikin abin da yake amfanar da ku a nan gurin. Na zo akwai shugaban tafiyar mu a dan uwa Malam Ibrahim Aliyu, da kuma akwai Malam Suleiman Bukar, ɗaya daga cikin ma'aikaci a Jami'ar Ahmadu Bello University, kuma babba ne dai a can wanda muke girmama shi, kuma abokin tafiya ne. A cikin tafiyarmu akwai Malam Abdullahi Ustaz, mukan ce Malam Abdullahi Ustaz, alhamdulillah yana daga cikin bayan Allah kuma malaman wannan makaranta na mai albarka. Akwai Malam Abdullahi Wase, wanda an fi sanin shi da Wase a garin Samaru, shi ma malami ne na addini sosai, yana ƙasa. Na so a ce shi yake gefe na, amma malam ya ce in zauna dai ana. Alhamdulillah, akwai Malam Usman Kwankwaso, akan kira shi Malam Usman Rabiu, amma dai akan ce mai Kwankwaso, dan midiya ne sosai wanda an san shi sosai a wannan ƙasa mai albarka, yana iya bakin ƙoƙarin shi sosai. So mun kawo ne dai ziyara don mu haɗa fuskokinmu da fuskokin ku wa'annan masu albarka. Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Mu dai almajirai ne, babu wani abin da za mu ce wanda ya wuce wannan gaskiya. Bai kamata a ce malam ya yi wa'azi ba ko mun zo na mun ce wani abu, ina fata an gane ko. Alhamdulillah, akwai 'yan uwa ɗalibai makarantarmu kuma a nan Abuja malamai ne. Akwai Malam Ismail Ma'az, babban malamin Alkur'ani ne a nan. Akwai Malam Abbas, Shi kuma Shu'aib, shi kuma wanda ake ce mashi Abu Hibbana. Alhamdulillah, duk ga sunan sun kawo mana ziyara. Akwai wasu ma da yawa wanda suke wannan gari kuma suke amfanarwa insha Allah. Allah ya saka mu. Yanzu Malam Ismail yana yin masters ɗin shi a nan jami'a Ahmadu, a nan jami'a ta Abuja, duka kuma suna karatun boko. Makarantar muna ƙarfafa yara su yi karatun addini, su yi karatun boko, domin a samar da irin manyan malamai irin su malam da irin su malam Professor Isa Pantami, wanda za su zo su amfanar da musulunci baki ɗaya. So muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. An ce wa subhanakallahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ta'ala ya ƙara albarka, kuma mu gode ma Allah da ya haɗa mu da ainihin a sheikh da muke amfana da karatunsa, wanda waɗansu za su ɗauka kamar abin nan tayi ma waɗanda suke waje sun fi ku fahimtar ita saƙon da ake isarwa, wanda kuma akan wannan kowane lokaci mutane na ƙoƙari su ga cewa ma sun gan shi saboda don ya sa albarka. Saboda haka muna gode mishi da fatan Allah ya mazuriyan shi albarka, ya marayuwa albarka, ya sa wannan ya zame sabab ɗin shiga aljannan mu gabaki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya shirya mana 'ya'yanmu gabaki ɗaya. Daga ƙarshe abin da zan faɗi shine, akwai wani abin da ke damuna wanda nake gani wani time bomb ne, ƙila ta yi nan gaba zai tashi. Wannan time bomb ɗin shine, idan most especially ta wajen mu can zaka ga yara ƙanana idan sun taso ba su san girman babba ba, ko da zai kira su yi musu magana akan abin da suke ko kula da shi ba za su yi. Ƙananan yara sai kuma kaga suna shiga gidaje suna sace-sace. In ka aje tukunya ko ma mai duk za a kwashe a tafi. Kuma duk waɗannan 'ya'yan 'ya'yanmu ne. Ba za ka ga wani wanda ya zo daga wani wuri can kudu ka gan shi yana wannan ba, sai dai 'ya'yanmu. Idan wanda ya kasance tattaɓa kunnensa ne ya ce kai zo nan, wala ko kula da shi ba zai yi. To tsakani da Allah, idan ba su ba mu a ce su ne shugabanni, me zai faru? Shi yasa muke ganin cewa a yanzu dole a na matsayinmu na iyaye kowa ya tambayi kanshi, kai wani irin gudunmawa za ka iya bayarwa akan matsalolin da an riga an sani. Malam yana ta karatu da yawa, wallahi a cikin karatunsa akwai abin da na ɗauka wanda yake nuna cewa kai a matsayinka na ɗan adam, in za ka tara mutane da yawa za su gaya maka matsaloli ko ma wani irin matsala ce wanda ya shafi arewa, amma ba za ka ga ana maganar menene solution ɗin ba. Malam na ƙoƙari ne ya fito da solution ɗin, amma sai a ga cewa sai a canza wannan ya koma wata abu ne daban, a ce ko neman duniya ce ko wani abu da sauransu. To ita ce take haifar mana da abin da muke nake faɗi a yanzu, wanda ya kamata don Allah mu buɗe zukatanmu. Misalin kofi, in ka buɗe kofi yanzu na ce a cika da ruwa, nan da nan zai cika, haka ne? Idan na kifa na ce ka cika kuma fa, ba zai taɓa cika ba. To amma idan muka buɗe zukatanmu, wallahi wannan saƙon ya shiga za ta amfana, kuma za ta cika nan da nan, kuma za a amfanar. Amma idan aka rufe, malami na magana kai ka rufe zuciyanka, ko me zai faɗa, ko min gaskiyan shi, wallahi ba za ka ɗauki cewa wannan gaskiya ne ba. Kuma ba mu da uzuri, mu ba mutum uzuri. Kowane ɗan adam yana da nashi lapses ne, ba wanda yake 100% ne. Sai ka ba mutum uzuri, inda yake da kyau kai ƙoƙari ka inda ka taɓa mishi. Da fatan Allah ta'ala ya mana muwafaka. Kurakuran da muke aikatawa Allah ta'ala ya gafarta mana. Kuma ga rashe-rashen da ake yi, abin tashin hankali ne. Nan gaba ba wanda ya sani, tayu ni ne, tayu kai ne. In the next second, to me kai ma addini, me kai ka taimaka. Da fatan Allah ya ba mu iko na sauke wato ainihin nauyin da ya dora mana, domin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu makiwata ne, kuma Allah ta'ala zai tambaye mu akan kiwon da ya tashi ya ba mu. So kowa ya tanadi ansan da zai gaya ma Allah a lokacin da za mu haɗu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ke riƙe da ita makaranta ce da take tace mahaddatan Alkur'ani. Babu ko shakka bana ɗabi'ata shine idan aka samu waɗanda za su yi abu, malam in ƙyale su yi.
Saboda Bahaushe yana cewa in ba ɗan koyo wai ƙaryar gwani ta ƙare ko? To bana yaranmu su suka jagoranci tahajjudin da muka yi nan masallaci da kuka je. Waɗannan yaran dai da suka yi hadda Ƙur'ani hannunku. Kowa a bashi izu ɗaya, izun nan zai yi. In ya yi tuntuɓe a tashe shi, amma sai ya kai shi. To su suka yi ta mana tahajjud har aka gama. Kuma duka yara ne ƙanana. Jama'a, muna gane wannan ko? Don haka kada mu rena abin da ake yi, kada mu rena ƙoƙarin juna. Wannan abin da suke, wallahi jama'a, ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa a yau babu abin da za ka yi ka taimaki al'umma irin ka bata ilimi. Yanzu bayanin da malam ya yi dangane da yara da lalacewarsu. Yau fa kowane yaro ka gani ɗan bola ne, illa ɗaiɗai. Malam ya ɓoye ta ne, ni kuma ɗan ɓaro-ɓaro ne. Wannan abin da ake yi, in dai ana yin shi, duk abin da yaro ya rakito ya kai za a ba shi kuɗi, malam, Allah kaɗai ya san abin da zai faru gobe. Kuma ba dama a faɗa, sai a ce an zagi wasu mutane. Ba zagi ake ba, da ba mu san haka ba ai. Me yasa yanzu abin ya koma mana haka? Kuma ana magana ne kan 'ya'yanmu. Ina magana ne a matsayina na uba wanda nake tsoron wannan haɗarin da ya iya faɗa mani. Yanzu da na zo nan ina karatu, awa nawa zan yi ban tare da 'ya'yana? Na san abin da suke yi, na san halin da suke ciki. Ashe haɗarin ban tsallake shi ba. Kuma idan na tsallake, makwabcina bai tsallake ba. Mai annabi ya faɗa min? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba haka karatun yake ba? Ashe aiki ne ya same mu gaba ɗaya. Wannan bayanin da malam yake yi dangane da yara ƙiri-ƙiri ba sa tsoron kowa, wata masifa ce wata ƙarshen zamani. Don haka duk wanda zai ba da wata gudunmuwa, shi yasa in aka yi maganar makaranta, a kafa makaranta, a koyar da mutane karatu, a ba su ilimi, babu abin da ya kai shi nasara. Zan faɗa mana wani kissa, wasu na ga wani daga cikin malamanmu shi yake faɗa mana wannan. Ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da yawan musulmi ɗin nan, ko dai Indonesia ko Malaysia, manyan ƙasashe dai da ke da yawan musulmi. An kira mutane, an kira mutane zuwa ga addini, sun yi watsi da lamarin addini. Wani bawan Allah da Allah ya hore masa arziki kuma ya ba shi hikima, sai ya so ya yi amfani da arzikinsa wajen yada addini. Sai ya gina makaranta mai ɗaruruwan azuzuwa, ya ɗauki malamai da dama, ɓangaren matan aure, ɓangaren yara, ɓangaren matasa, ɓangaren manya, kowane ɓangare ga malamansa nan ya tanada. Makarantar kyauta ce, kowa ya zo ya karatu, kuma lokacin da kai ka zaɓa in ka zo akwai malami. Kawai ka zaɓi lokacin da kake so ka zo. Sannan idan ka zo ka yi karatu, za a ɗau wani abu a baka na cefa ne. Kamar yanzu ka ce duk wanda ya halarci makaranta za a bashi 2,000. Ai na ga ai la ba sa biya ko 2,000, ai la ba sa biya. Duk wanda ya karatu sai a ɗau kuɗin a bashi, tunda Allah ya hore masa. Kafin ka ce wani abu, makaranta ba masa tsinke, ba ma inda za ka shiga, makarantar ta cika. Ba wai don ana son karatun ba, a'a, ana son abin da yake badawa. Makaranta sai ta ciki. Da haka ana ba da wannan kuɗin da ake bayarwa, idan mutum ya karatu ya san Allah, ya san girman Allah, sai ya koma yana jin kunyar karɓan wannan kuɗin, sai dai shi ya dawo yana badawa. Kun ga wani tarko ko? Ya yi amfani da arzikinsa, ya yi aikin da wasu malaman addini ma ba su iya yi ba. Shi ne Muhammad Hassan a hutubar can ya ce, ma za ƙaddamta lidinillah, what have you provide for the religion of Allah? Menene naka contribution towards the religion of Allah? Me kai wa addini ne? A musuluncin nan faɗan giya ma ana buƙatar shi. Mun dai ga yadda ɗan giya ya fafata a wurin jihadi. Ɗan giya ne ya sha giya yana faɗuwa, amma ana hayya alal jihadi ya hau doki ya zauna ɗaram, yana kare musulunci daga sharrin arna. Ga kuma giya yana kurɓawa, amma kuma yana da wani amfanin da yake yi.
Ashe kowa yana da gudunmuwar da zai ba addini. Maimakon mu koma ka zage ni in zage ka, ka aibata ni in aibata ka, me zai sa yanda malam ya tare mana wani gefe yana haddatar da yara, kai ma koma ka kitsa naka alherin kana yi, ni ma in koma ina yi, da haka sai mu haɗa tsakiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna godiya da ziyarar waɗannan manyan malamai, 'yan uwa masu da'awa, 'yan uwa masu albarka, waɗanda suka yi tattaki tun daga Samaru ta Zaria, jihar Kaduna, har zuwa wannan gari na Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya tsare musu hanya, ya maida su gida lafiya cikin aminci. Ayyuka da suke wa musulunci, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da suke yi na ba musulunci gudunmuwa, muna roƙon Allah ya sa musu a mizani, kuma Allah ya ƙarfafi gwiwarsu. ‘Yan uwa da suke ƙoƙari, kamar da na faɗa, na yi mamakin ma da aka zo karatun, kusan na yi zaton ba a samu sanarwa ba ma. To amma alhamdulillah, ‘yan uwa an ba da ainihin haɗin kai. Gata malam, wannan majalisi tsohon majalisi ne. A wannan majalisi ne muka sauke suwarun min hayati sahaba, tarihin sahabbai. Muka zo muka yi suwarun min hayati tabi'in, kusan na ɗaya da na biyu, ko sahabban ma haka ne, na ɗaya da na biyu. Muka zo muka yi a thalathun bashiruna bil janna, yanzu ko muna mufsidatul qulub. Kuma alhamdulillah, yan uwan da ake karatu har yanzu su ne. In wani uzuri ya samu wani, wani baya nan, to wani dai yana nan. Zan iya tunawa da wasiyan malamina Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Malam kullum yana cewa a wajen karatun maza ku mai da hankali wurin ba su ilimi, wajen mata kuma ku matsa musu da yawan wa'azi, don ita mace tana buƙatar yawan wa'azi da tunatarwa da an faɗa da ta manta. Shi kuma namiji yana riƙewa in an ba shi karatu, kuma mai karantarwa ne. Malam yakan ce kar ku damu, ya sha faɗa min wannan, kuma in muka keɓe da shi yakan ce kar ka damu da mutum nawa ne yake sauraron ka, ka damu da mutum nawa yake gane me kake faɗa. Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, kamar da muka sani, wata ajiya ce ta Allah, wani malami ne na tarbiyya faridun min nau'i, wanda Allah ya taimaki al'umma da shi, wanda Allah ta'ala ya sanya mashi hikimomi na ainihin gyara zukata, wanda bai damu ma da ko can a san abin da yake ba, in dai ka zo gaban shi ka zo, abin da zai baka zai baka. Sai dai wani lokaci ana ganin saƙon shi ne a jikin almajiransa, amma shi yana gefe guda yana yin abin da yake iyawa. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. To ƴan uwa, kasancewar lokaci ya matsa, insha Allah nan za mu tsaya gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.